Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar Rasha. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, wannan saƙon gaggawa ne wanda a ce ya kamata a ce duk wani wanda yake ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen ya tsaya saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin zai ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa a yanzu haka idan kana bibiyar mu, na san cewa ka san cewa muna kawo maka labarai a dangane da yadda al'amura suke faruwa a ƙasashe. Kamar yadda a yanzu haka waɗannan labaran za ku ji abubuwan da suke faruwa a tsakanin ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar Rasha. Kamar yadda za mu kawo muku labaran kai tsaye. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso da kuma ƙasar Rasha. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, abubuwa da dama suna ta faruwa a ƙasashen nan guda huɗu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yi dacen shugaban ƙasa wanda yake kawo musu ci gaba, kuma da haɗin gwiwar ƙasar Mali da Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka ƙasashen sun haɗu domin su taimaka wa kansu da kansu wajen gina ƙasashensu. Hakan ne sa a halin yanzu mutane da yawa suke ta mamakin yadda suke gudanar da mulkin nasu. A yanzu haka mai sauraro, ga labaran kai tsaye ka saurara domin ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Shirin da za mu soma da tunatar da ku cewa a cikin wannan makon ne shugaban kasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, ya sa hannu akan wani kuduri na ƙwace ma wasu 'yan Nijar su 10 takardunsu na zama 'yan kasa, nationality a turance. Hukumomin ƙasar nan na zargin waɗannan mutanen ne da yi ma ƙasa zagon ƙasa ta hanyar aiwatar da wasu ayyukan asha iri-iri. Domin jin ƙarin bayani dangane da abun da shi wannan ƙudurin ya ƙunsa, ga abokin aikinmu Bezo Abubakar.
Dangance da ƙudurin doka mai lamba 2024 layi 43 na ranar 27 ga watan Agusta na shekara ta 2024, wanda ya ba da dama ga hukumomin ƙasar Nijar da su ƙirƙiro da wani ƙirgam wanda za a rubuta sunayen 'yan Nijar waɗanda duk aka kama da laihin ta'addanci da kuma manya-manyan laihuhukan da ke gurɓata zamantakewar al'umma da martabar ƙasa. Wannan ƙudurin doka an yi masa gyaran huska a aya ta 2 da kuma ta 4 a cikin ƙudurin doka mai lamba 2024 layi 46 a ranar 7 ga watan Oktoba na shekara ta 2024. Sannan kuma dangance da ƙudurin doka wanda aka ɗauka a ranar 12 ga watan Satumba na shekara ta 2024, wanda ya gindaya sharuɗan rubuta sunayen waɗanda duk aka kama da waɗannan laifuka na ta'addanci da kuma laifukan gurɓata martabar ƙasa da zamantakewar al'umma. To dangance da waɗannan ayoyin dokokin ne hukumar da aka rataya ma wannan nauyi na bincike da kuma bibiyar jama'a a Nijar domin gano waɗanda suke da hannu a cikin sha'anin ta'addanci ko kuma gurɓata martabar ƙasa baki ɗaya. Hukumar ta wallafa sunayen waɗanda ta kama da waɗannan laifuka da muka zana. Na farko akwai Sayyidina Mamman Kadela, Wanda aka haifa a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1972 a Kurfai N'Gourti. Shi dai Sayyidina Mamman Kadela ɗanɗan Mamman Kadela ne da kuma Amina Isib, kuma tsohon kanal ne na sojojin ƙasar Nijar. An kama shi ne da laihincin amanar ƙasa da kuma ƙulla maƙarƙashiya domin karya martabar ƙasa. Kamar yadda ayoyin dokoki na ƙasar Nijar a lamba 62 sakin layi na 1 da na 2 da na 4 da kuma ayar doka mai lamba 64 sakin layi na 1 suka yi bayani akan hukunce-hukuncen waɗannan laifuka, to za a gurfanar da shi Sayyidina Mamman Kadela a gaban kotun soja. Na biyu, Mahmud Sala, an haife shi a ranar 13 ga watan Oktoba na shekara ta 1981 a Bilma. Mahmud Sala ɗanɗan Sala ne da kuma Indi. Shi kuma ana tuhumar shi ne da ƙulla maƙarƙashiya domin karya martabar ƙasa da kuma gurɓata zamantakewar al'umma a duk faɗin ƙasar Nijar. Na uku, akwai Safiya Ikiya Amumun da aka haifa a ranar 4 ga watan Mayu na shekara ta 1999 cif a Tchirozérine. Ita kuma diyar Ekiya Amumun ce da kuma Elgimahet Seriddin. Ita kuma Sahiya ana tuhumar ta ne da waɗansu tsare-tsare da kuma wallafa waɗansu bayanai da ke kawo ta da zamna tsaye da kuma hargitsi da gurɓata zaman lahiyar al'ummar ƙasa. Na huɗu shine Hasumi Masa'udu, an aihe shi a ranar 22 ga watan Oktoba na shekara ta 1954 a birnin Gauri. Ɗan Hasumi ne da kuma Ummu. Ana tuhumar shi a gaban kotun soja da laihin kulla maƙarƙashiya domin karya martabar ƙasa da kuma cin amanar ƙasa. Na biyar shine Amadu da aka fi sani da suna Anji Shekarau Baru. Shi kuma an haife shi ne a ranar 18 ga watan Satumba na shekara ta 1982 a Tudunni, jihar Tawa. Shi dai Anji Shekarau Baru ɗan Shekarau Baru ne da kuma Zalika Abdullahi. Ana tuhumar shi ne da laihin waɗansu tsare-tsare da wallafa waɗansu bayanai da ke kawo ta da zamana tsaye da hargitsi da kuma gurɓata zaman lahiyar ƙasa. Na shidda, Mamman Sani Ali Adam da aka fi sani da suna Selon Ali Adam, an haife shi ne a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1992 a Zandar. Ɗan Ali Adam ne da kuma Aishe Abubakar. Ana tuhumar shi da waɗansu tsare-tsare na maƙarƙashiya da kuma yaɗa bayanai da ke kawo ta da zamana tsaye, hargitsi da kuma gurɓata zaman lafiyar ƙasa. Na bakwai shine Busada Ben Ali, an haife shi ne a ranar 27 ga watan Yuli na shekara ta 1972 a N'Gourti. Ɗan Ben Ali ne da kuma Amina. Ana tuhumar shi da waɗansu tsare-tsare da yaɗa bayanai waɗanda ke kawo ta da zamana tsaye da hargitsi da kuma gurɓata zaman lafiyar ƙasa. Na takwas shine Muhammad Tori, an haife shi a wajejen shekara ta 1979 a garin Agyar da ke cikin gundumar Bilma, jihar Agades. Shi kuma ana tuhumar shi ne da azabtar da 'yan Nijar da karkashe su da kuma ba da goyon baya ga ta'addanci, sannan da ƙulla maƙarƙashiya ta girka waɗansu gunguna na ɓata gari 'yan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari labaran nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka tofa albarkacin bakinka a kan waɗannan rahotannin da ka saurara. Inda a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso yana murna da yadda suke haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen nan guda uku, ba don komai ba illa a kawo ci gaba a ƙasashen. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa kana bibiyar halin da ƙasar Jamhuriyar Nijar take ciki a yanzu haka. Kuma mai sauraro, na san cewa kana bibiyar halin da Mali take ciki a yanzu haka. Haka zalika kuma kana bibiyar halin da Burkina Faso take ciki a yanzu haka. Haka zalika kuma na san cewa kana bibiyar halin da Rasha take ciki a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, waɗannan ƙasashen mutane da yawa suna ta bibiyar labarai akan abubuwan da yake faruwa a ƙasashen. Inda a yanzu haka babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kawo ƙarin zaman lafiya a ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya rusa azzalumai. Amin summa amin. A halin yanzu mai sauraro, kamar yadda aka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, me za ka ce akan waɗannan labaran da ka saurara?
Domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kai. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.